Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Kwana 5 tsakanin yau ne kuma Hajja ta tasa ƙeyar Amir suka tafi karɓo magani, dole ba yanda zai yi. Gudun kar ta gane ya bi ta sai da suka gama zagayensu. Dama duk ta sanar musu a waya an haɗa komai. Duk wajen malamin da suka je sai Amir ya ce, "Malam, to kuma me za mu yi wannan magani ya karye? Ko mun yi aiki da shi ba zai ci ba. Ya dace mu sani gudun kar mu ɓata rawarmu da tsalle." Hajja har murna take Amir mai kaifin basira ne. Ba ta san so yake duk ya karya maganin ya watsar da su ba. Bai so ya ƙona kar a zo wani abu kuma ya samu sumufi. Kar a zo wani abun kuma ya samu sumufi, gara kawai dai a yi komai da ilimi. Sai da suka wuce gajiyar hanya ta ce, "To Amir, ga su ka tafi da su, duk na yi ma bayani yadda za ka yi amfani da su. Da na abinci da na sawa a cikin filo ƙasan gado, da wanda za ka samu ka yafa mata a jiki ba tare da ta gane ba." Amir ya ce an gama. Ya wuce da magunguna cikin dare duka ya fito da su, wani malami ya ce ana musu fitsari sun karye. Nan Amir ya faɗa toilet ya tsula musu fitsari. Wasu kuma aka ce idan aka ƙona da sauransu. Duk ya biye musu yadda malam ya ce in an yi ba za su yi amfani ba. Sun karye. Sannan ya juya komai a toilet ya yi flushing gaba ɗaya suka tafi. Kwana 2 tsakani ya samu Hajja yana murna ya ce aiki ya kammala. Na gama komai sai saurare. Hajja ta ce ba dai su kama ka ba ko? Ya ce haba, ai na girmi tunaninsu. Kusan kullum sai na je na gaisar da Daddy, haka su Minat ma. Yau ma na shiga bedroom ɗin Ayan domin mu kwanta. Na tadda suna waya da Yarima. Ayan yana dariya, da gani a raina na ce ta mugunta ce wannan. Sai na ji ya ce saura kaɗan da kanta za ta san inda ta nufa. Ai komai ya tabbata. Na gane ta gama faɗawa, sai kuma yanda zan tarwatsa komai. Baki na buɗe a ɓoye na ƙara danne ƙirjina. Saboda tsorata da na yi, ba shakka ni suke nufi. Wani kuka ya zo min a raina na ce sai an sake ni. Yana gama wayar kamar mai aljanu na faɗa kansa saman bed. Ina kuka sosai na fara cizon sa da yaƙushi. Ina kuka na ce sai an sake ni, wallahi ba zan zauna ba. Yana ƙoƙarin cire ni a jikinsa ya kasa, mari ya kwaɗa min har biyu. Wanda ya sa nan take na dawo hayyacina. Amma ban daina kukan ba. Kallona kawai yake yi da mamaki, bai san me ke damuna ba. Shi ya san bai min komai ba. Ni kuwa kukana nake yi, ya kasa cewa komai. Duk na sa fatarsa ta yi jazir inda na yaƙusa da cizo, jikina ya yi sanyi kuma. Na ga ban kyauta ba. Da alama na ɓata masa rai matuƙa. Allah sarki, ina son mijina ni dai. Ba na fata a sake ni. Ɓacin rai ne kawai da zuciyar banza mai kai mutum ta baro. Sai an aikata a yi da na sani marar amfani. Shashsheƙa nake yi na ga ya miƙe tare da cewa miƙo biro da takarda a fusace. Nan take jikina ya fara ɓari ina addu'ar kar ya sake ni. A hankali na kalle shi, shi ma ni yake kallo, na ce don Allah kar ka sake ni ka ji. Tsaki ya ja ya ce kawo min na ce ko? Na ce don Allah ni dai don Allah please. Na fasa wallahi, kuskure ne, ina son aurena. Ya ce ni an ce miki mahaukaci ne ko yaro ne irin ki da za ki ce na yi abu ba tunani na yi? Ɗauko min biro na ce. Ɗauko min biro na ce ko? Ya daka min tsawa, jiki na ɓari na ce ga shi. Na ɗauko na miƙa masa kuma na rungume shi tare da dabaibaye shi ta ko'ina. A hankali na ce in dai a kan na yaƙushe ka ne ka yi haƙuri, bari na biya ka fatarka. Toilet na nufa ya bi ni da kallo kawai. Ruwa mai zafi a bowl tare da ɗan towel ƙarami fari na ɗauko. Ban kula shi ba na cire mishi riga tare da kwantar da shi. Tunda yana daga zaune ne. Yana kallon ikon Allah na gasa masa jiki. Ya ce kin gama? Na ce i. Ya ce to kawo min takarda da biron. A ruɗe na fara ina inda-inda da soshe-soshe. Na kashe light ɗin. Na shige masa jikinsa gaba ɗaya na sukurkuta shi. Ya ce ba abin da kike nufi zan rubuta ba fa. Abu zan ɗan yi jotting na ofis. Na ce ni gobe ka yi ban da yau. Sai salo nake masa ya ce faɗa min me yake damunki. Idan ba za ki faɗa ba kuma fitar min a room. Cike da shagwaɓa na sanar masa komai da na ji suna faɗa. Dariya ya dinga yi tare da cewa amma ke an yi sakarai. Kin jawo na mare ki a banza, to a kan business muke magana. Wanda ya haɗa mu da wata mata take shirin damfarar mu. Wai za ta mana wayo, mu kuma mun fi ta wayon. Shi ne fa kawai.
Dariyar jin daɗi ne na ce budurwa ce ko bazawara? Ya ce bazawara ce mene? Hmm, ba komai don Allah tana da kyau? Ya ce i mana sosai. Baki na taɓe jikina ya yi sanyi na ce ni fa ina da kyau? Dariya shi ma ya yi sosai ya ce ai kina da shi mana. Na ce hmm, yaudara dai ko? I'm serious ya furta. Na ce ta ya za ka ce tana da kyau? Ni ma ka ce ina da shi. Ai ɗaya za ka ɗauka, kina da kyau to. Nan ma na ce ban yarda ba. Na fara ja da baya zan miƙe na bar room ɗin ya fusgo ni na faɗo jikinsa. Ya ce ban da negative thinking baby. Ya haɗe bakina da nasa yana min zafafan kisses. Ido na ɗan lumshe ina mayar masa da martani tare da ba shi haƙurin abin da na masa. Shi ma ya ce kin jawo na mare ki, I'm so sorry. Kumatuna na shafa cike da shagwaɓa na ce amma na maru wallahi da zafi fa ka yi min. Dariya Ayan ya kaɗan tare da cewa ba kya ji ne sai kin sa mutum ya zane ki. Kin jawo yanzu ba zan taɓa yafe wa hannuna ba. Ba wani nan, dama ka saba marina tun farko ba imani ka min dukan tsiya. Kamar na yi accident da mota ko ina muka haɗu sai ka mare ni. Bai ma dace a ce na kula ka ba shi ne saboda ban yi ma tunani ba. Na aure ka. Murmushi ya tare da cewa na daina to ko me za ki yi as from today hannuna ba zai taɓa jikinki da niyyar duka ba. Sai da niyyar me too, romancing, caring da sauransu. Ya furta wai dole ba zai ce love ba shi. Har yau ban gamsu ba ni na fi so a dinga cewa ana so na. Amma sai na haƙura na yi shiru. Na manta ban faɗa ma ba, na ba wa baƙina kuɗi da kayan kwalliya cikin wanda ka siya mana. Sai an siyo min wasu, na bayar da nawa sababbin. Nawa kika ba su? Na ce hmm, na yi ɓarna fa, ni kaina na ji kyautar nan da na yi. Har tunani nake yi ban kyauta ba, ka yi haƙuri don Allah. 10,000 na kwasar maka. Murmushi ya ce me yasa kika ba su har 10 bayan ke na san ba za ki iya kashe wa kanki goman ba. Hmm, kawai na ce. Na ga kuɗin naka sun yi yawa wallahi ga su a jere a jere. Suka burge ni na ji ni ma yau so nake na kankaro mutuncina. Na zama Hajjaju kawai shi ne na ƙirga na ba su amma fa a school suna koya min abubuwa sosai. Kuma ko me nake so suna min musamman Sayya ina wannan rigar baccin da na dinga sawa masu kyau har kala biyar ka tuna su? Ya ce ai na gane. To maman Sayya ce ta bani su da na je gidan shi ne na ba su 5,000 5,000 ita da Mardiya. Ba don Allah kika ba su ba kenan, don ki kankaro mutuncin kika ce. Kin ba su kuma kina jimami kina tunanin kyautar da kika yi ba ta dace ba. Dama ba ki ba su ba. Kin ga ba lada kenan kuma saboda suna miki ke ma shi ne kika rama musu. Ba haka ake kyauta ba. Iya wacce kika yi niyya ita za ki yi kuma da zuciya ɗaya. Ki sa ikhlasi don Allah kawai ba wani ta yi min bari na mata ba. Ko ki ba da ki koma kina tunanin kuɗinki. Dama ba ki bayar ba kin ga ba lada sai mako zunubi. Kuma 10K ma ta yi kaɗan. Na yi tunanin ma sun fi haka. Amma abin da ba na so shi ne in dai kaya ne ni na siya miki to ba na so ba ki yi amfani da su ba ki bayar wata ta yi. Ke na siyo wa ke nake so ki yi kwalliya da su saboda ina so na je na siyo. Saboda ina so na je na siyo da hannuna. Wasu ma ba ki san tsadarsu ba shi ya sa idan kina son kyauta to ki karɓi kuɗi a wajena ki je ki siyo ki ajiye. Duk wacce za ki ba wa ki ba ta a naki. Wanda na siya miki sai in kin yi amfani da su ko na canza miki new sai ki bayar da wanda kike amfani da su. Haka ake yi ba a ɗaukar kayan mijin da ya siyo ki yi masa kwalliya ko amfani ba ki yi da shi ba ki ɗauke shi ki ba wa wasu. In kina haka ba zan ƙara bari friend ɗinki su zo ba. Mata wasu don son gwaninta sai miji ya siyo miki kaya don ki masa kwalliya ki burge shi. Sai a dinga gayyato friend ana ba su. Maza ba sa jin daɗin hakan. Sai kuma tambaya ta yaushe kika je gidan su Sayya? Ban san zancen ba, ba ki faɗa min ba. Jikina ya yi sanyi na ce daga school rannan mun tashi friend da yawa suka ce ba nisa daga school zuwa gidan su Sayya. Za su je gaida mamanta shi ne ni ma na bi su muka tafi tare. Su ba su da aure ai. I duk 'yan mata ne. Ke kuma fa? Ina da aure mana. Sai aka ce miki matsayinku ɗaya yanzu. Zaman kanki kike yi da za ki je wani wajen ban sani ba. Da kika dawo ba ki faɗa min ba, mala'iku na tsine miki. Shi ya sa mazaje da yawa ba sa so matansu su yi aiki ko makaranta. Idan sun aure sai su fake da wajen aiki ko school a yi ta yawo mara amfani. Wasu ma daga can suke samun hanyar bin malamai da bokaye.
Ko tarbiyyarsu ta lalace. Yanzu ba don Allah ya kawo zancen ba, ba za ki faɗa min ba kenan. Kuka na fara yi masa, to ka yi haƙuri ba zan sake ba. Tunanina ba wani abu ba ne shi ya sa har kasuwa na raka wasu ma daga school. Mun je gidajen wasu ma siyo wasu abubuwa da yawa ban faɗa ma ba. Ka yi haƙuri na daina. Kishi ne ya kama Ayan, har da kasuwa ma, gidajen mutane maza na ta kallon ki kamar budurwa. A ruɗe na ce ai ban kula su ba Allah, duk da yawa sun tare ni. Duk da da yawa sun tare ni wai suna sona, na ce ina da aure. Ayan takaici ya ƙara rufe shi. Ana gane masa mata wasu sun ji muryarta ma. Ya ce daga yau ko an koma school kin daina zuwa. Tunda ba kya jin magana. Ni ba na son irin wannan. Kukana nake yi na ce ni me na yi to don Allah? Ka yi haƙuri ba zan ƙara ba, daga school wallahi sai gida. Na yafe miki ai amma kar ki sake. Kin san kina da aure, ba na son irin shirmen nan na student kamar an matse bakinki. Ga shi kin zo kina faɗa min. Ana miki faɗa ki fara wani kuka. Na ce to yanzu duk abin da kai ne ka siya min kar na ba wa kowa. No, ba haka nake nufi ba, sai kin min kwalliya da shi sosai. Idan na canza miki wasu sai ki kwashe sauran ki bayar. Haka nake nufi. Na gane insha Allahu ba matsala. Dama kana son kwalliyar tawa ne? A'a, kawai dai ke ki yi kyau. Wani haushi ma na ji kawai na yi shiru. Har barci ya kwashe mu. Sati 2 tsakanin Minat ta gama exam tare da Maisha suka shirya za su tafi can ƙauye. Za su tafi can ƙauyen Amma wajen dangi za su yi sati ɗaya, daga can su wuce Maiduguri. Nan dangin Abba za su yi sati ɗaya. Na haɗa musu goma ta arziki tare da direba suka tafi abinsu. Ni kuwa ina gida tare da Ayan. Sai Amir da yake ɗan shigowa idan ya ga dama. Bai son ya zo ya ga muna tare da Ayan, kunya yake ji. Na tambayi Ayan ya ba ni kuɗi na fara zuwa gidan su Sayya wajen mom ɗinta gyaran jiki. Haka take gyaran tana ba ni kayan tsumi duk na ƙara cikowa. Skin ɗina sai sheƙi, santsi tare da ƙyalli ga uban laushi. Nawwara ta min waya za ta zo min again, na ce ba na gida mun yi tafiya. Ba na so ta zo amma saboda naci. Yau Saturday ina kicin Ayan ya ce na mishi shawarma. Na gane yana son kalar tawa, knocking na ji sai da na leƙa ta 'yar kafa na ga Nawwara ce. Abin ya ɗaure min kai, to uban me ta zo yi? Na ce mata to uban me ta zo yi? Na ce mata ba na nan. Ana dole ne? Komawa na yi kicin na ƙi buɗewa ta yi ta danna doorbell shiru. Khalil ya zo wucewa ta wajen ya ganta a tsaye. Tsawa ya buga mata wadda ta kusa sumewa, uban me kike mana a gida? Kamar na ubanki. An ƙi buɗe miki ki tafi mana, kin cika mana gida nonsense. Jiki na rawa Nawwara ta kama gabanta, Hanifa tana kallon ta ta saman bene tunaninta daga wajena take za ta tafi. Shi ne ta ji haushin an fara cika musu gida da baƙi. Sajida ma tana waje suna kallo, akwai ruwa a hannun Sajida. Roba guda ta ɗauko za ta sha. Sai ta fasa sha ta saita kan Nawwara, ji kake gab zafi ya ratsa Nawwara. Tunaninta bom ne ya fashe ta kurma ihu. Ta faɗi ƙasa tana bom bom. Ta miƙe da ƙyar tana faɗuwa tana tashi da rarrafe ta isa bakin gate. Haushi ya kama masu gadi. Ta ruɗa su tana bom, tsawa suka buga mata tare da tura ta waje suka jefar kamar kayan wanki. Suka ƙulle ƙofar. Nawwara tana ƙarasawa gida ta faɗa toilet tare da ɓarkewa da zawo a gefen gashin ga gefen kanta ya fashe. Na gama haɗa masa shawarmar na shirya komai a tire na wuce bedroom ɗinsa zan kai masa. Na buɗe zan shiga kenan. Na ji Ayan yana amsa gaisuwa da alama da mace suke waya. Da sauri na shiga amma sai na ji ya ci gaba da wayarsa. Kwana biyu, ki yi haƙuri ban kira na ji ya kike zama a ƙasar ba. Da sauri na zauna a gefensa tare da gwara kaina da nasa. Na jone su waje ɗaya, wai so nake na ji muryar macen ko budurwa ce, amma ba na jin komai. Ya matsa ni ma na ƙara matsawa jikinsa. Ya matsa na ƙara matsawa again. Ƙasar akwai daɗi, yana murmushi har da wani ladabi yake yi na musamman. Ina jin shi ya gama wayar sannan ya ce min Allah ya shirye ki, na ce amin. Ina turo baki. Idan wayar gaskiya ce a faɗi sunan wacce ake waya da ita mana a ji. Ya ce to, 'yar US ce sarkin zargi. Wa kake da shi a can mai jin Hausa? Na furta na kicin kicin. Ki bari za ta zo soon ƙasar nan zan kawo miki ita. Idan ta zo sai ki faɗa mata haka in kin isa. Baki na turo tare da cewa ni mutum ce gare ni. Baki na turo tare da cewa Ni mutunci gare ni an ce ma? Allah ba ta isa ta zo nan gidan ba ko wace ce sai na ɓalla yarinyar. Murmushi ya saki tare da cewa ai ni zan tare mata faɗan da kai. Ai ni zan tare mata faɗan da kai zan haɗa ai, sai na mayar mata da fuska ta koma baya. Ƙeyarta ta dawo ita ce fuskarta. Dariya ya ce Allah ya kai mu, don ba ki san wace ce ba shi ya sa. Ki shirya min kayana zan yi tafiya. Gabana ya faɗi ras, na ce ina za ka je? US, daga can zan wuce Saudiyya. Hawaye na fara tare da turo baki cike da shagwaɓa na ce yanzu ni kaɗai za ku bari? Amma ka san tsoro nake ji ko ni kaɗai ban iya zama a gidan nan. Ga Amir nan zai dinga zuwa yana taya ki hira. Amma da dare kuma sai dai ki kwana ke ɗaya. Yarima na jira na tare za mu tafi, zan yi 2 to 3 weeks. Ganin kamar bai damu da shi ba. Ganin kamar bai damu da ni ba ni ma kawai na share shi na ce a dawo lafiya bari na haɗa ma kayan. Zuciyata a jagule gaskiya baya so na. Zuciyata a jagule gaskiya baya so na ya kasa sanar da ni zai yi tafiya sai yau da zai tafi kuma ko a jikinsa irin bai damu da rabuwa da ni ba. Allah ya gani na yi ƙoƙarina da zan iya. Da a ce ba na son sa da tuni na fita daga harkarsa. Amma zuciyata ta kasa haƙura da shi na rasa me yake damuna gaba ɗaya. Shi kuwa shawarmarsa ma yake ta ci ko a jikinsa. Dama already na ga ya yi shiri tare da haɗewa cikin ƙananun kaya. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.